Waɗanda ma suke tare da su ba za su iya biya musu buƙata ba, ballantana wani bakon haure. Kawai mutane ne ga sunan irin 'yan siyasa ne, ba 'yan siyasa ba, maroƙa. Ba ka ce mun ɗan siyasa diddigir, ka ce mun wai ya fita daga APC ya koma NNPP, to Allah wadaran naka ilalace.
Amma ba za ka kalli hanzarinsu ba, tunda gashi wasu suna ganin cewar kamar jam'iyyar taku ce kamar ba ta motsi ba.
Ka san wani abu? Wallahi har yanzu jama'iyyar mu, gobe a yi zaɓe, gobe ta Allah ce, ban san abin da zai faru ba, amma wallahi sai mun kada jama'iyyar NNPP a Kano. Kaga dai tana da gwamnati, saboda abin da yasa ɗabi'ar gwamnatin ba ɗabi'a ce ta gina al'umma ba. Ko da yake wani zubin ba na zargin gwamna, na ji wasu suna cewa Abba tsaya da ƙafarka. Babu shakka da zai wannan da ya zama jarumin gaske. Duk mai gidan da baya tausayin al'ummarsa, mai gidan da baya ganin mutuncin al'ummarsa, mai gidan da yake jawo wa al'umma asara waɗanda suka zaɓa, wallahi dan ka bijire masa sunna ce. Don haka Abba i tsaya da ƙafofinsa. Ai shi yanzu za su yi rigima da Abba. Rigimar da za su yi yanzu, mutane suna ganin cewa Abba zai tsaya da ƙafarsa, zai wa mutanen Kano aiki.
Wannan ba wasu
Ina zuwa, ina zuwa tukunna don Allah. Zai wa mutane aiki. Shi kuma mai gidansa baya ƙauna ai wa mutanen Kano aiki, baya ƙauna ci gaban mutanen Kano. To don haka dole za a farraka. Kuma shi ka san mai gidansa, duk lokacin da iga za ka yi tsahi ka huce shi, duk inda zai sai ya yi ma katanga, ya sare ka daga ƙasa don kai ka kai ishi, domin idan ka kai sama da shi, to nasa tarihin zai ƙare a siyasa. Shi yasa idan ka fahimta, duk waɗanda suka rabu da shi, zaka ga wallahi gani i tsahin su zai kai nasa. Shi kuma baya ƙaunar wannan igina yaro a ce yau ya fi shi, saboda aƙidarsa ta daga kansa sai kansa. Kuma yanzu Kwankwasiyar gaba ɗayan ka kasa uku, kashe biyu duk suna hannun Abba. To don haka wannan damar da ya samu, wallahi kai yi wasa da ita. Idan ya wasa da ita, to wannan direban shugaban nasa wallahi zai kai shi rami ya baro shi.
Wai su waye kaji sun ce shi gwamnan ya tsaya da kafarsa?
Wannan shine Gashi nan suna ta magana, gwamna tsaya da kafa ka, Abba tsaya da kafa ka, kuma ya kamata ya tsaya da kafar tasa, domin mulki nawa ne ba na Allah ba. Shi da can mai gidansa Rabi'u Musa Kwankwaso ai bai da kafar su Baba Musa Gwada bai ce kafar su sanata wa yake na Madobi ɗin nan, Sanata Hasim Hamisu Musa, ai duk da kafofin su ido gara har yayi ƙarfin. To shi ma Abba ido gara da kansa. Isani siyasa ta al'umma ce, idan bai kyautata al'umma ba, to wallahi wannan direban nasa, jagoran nasa, sai ya kai shi rami, sai an wayi gari an rushe tarihin siyasarsa. Gwamna shi aka zaɓa, Abba aka zaɓa, ba mai gidansa ba. Babu dalilin da zaka tsaya ka san mutumin nan haddasa barna ike ga 'yan kasuwa, tattalin arzikin na jihar Kano ike so ya rusa, rashin zaman lafiyar Kano ike so ya rusa. Yanzu maganar da ake dai ake magana a cire sarakuna, Abba dan sarakuna ne, kuma ya san darajar sarakuna. Ni ina ba shawara kai ya abin da gwamnatinsa za ta tabu, ya yi abin da gwamnatinsa za ta karɓi a wajen al'umma, domin sarakunan nan ko gari banza suna da magoya baya, suna da 'ya'ya, suna da jikoki, suna da fadawa, suna da sauransu. Yau wanda zaka je ka ce zaka kawo, ya alaƙarsa take da mutane? Ba shi da alaƙa da mutane, ba shi da alaƙa ta mai kyau da danginsa. Ka zo ka ce zaka kawo shi, mutumin da iwaye gari ya ce duk matar da mijinta ido ke ta ko imare ta tarama. Wannan shine shugaba zaka ɗauka ka ba sarauta? To don haka Abba, kai tunanin abin da zai rushe maka gwamnati, kai tunanin abin da gwamnatinka za ta ɗore. Kana da hankali, kana da tunani, kar ka yadda a jefa ka a rijiya. Saboda shi yayi gwamna shekara 8, kai kuma yanzu ka fara. To idan ka ce zaka daka ta shi, billahi azimu zaka yi babban bakin jini a jihar Kano. Wannan sunan kama idan aka ambata ba za su yadda ba. Don haka ka taka a hankali, ka nutsu, ka yi tunani mai kyau, kuma ka samu mutane masu shawara. Kar ka yadda da ɗan fasa-fasa a sha ruwan kwai waɗanda suke cewa suke zuwa gidan rediyo, gashi har sun yi fassa ta wofi da shi da wannan sarkin da ba shi da aƙida, Sarkin da muna jumamin an sace mana 'ya'ya lokacin yace shi idan shine masu ya hukunta iyayen yaran. Kai haka aka yi maka, yanzu wannan shine shugaba, wannan shine zaka ce shine sarkin Kano. Ai kai ma ka san ka ɗauko da alaba ganmu. Kuma mu ɗin nan mun yarda da sarakunan nan guda biyar da aka yi, saboda rayuwar mu ta komo mai kyau, dangin sai su je su ga hawan sarkin su da sauransu. Ba a zo Kano a mai da su bayi, su zo suna kwana a waje, suna yin kashi a waje, babu wajen kama ruwa ba. Ci gaba ake bukata a duniya. Yanzu wannan maganar da muke da kai, duk duniya yanzu sai ta sani, saboda ci gaban duniya. Ba za a wayi gari a ce ko da wani lokaci ana tare da zama irin na zaman jahiliya ba, ko ci gaban jahiliya ba ta yiwuwa.
To wai idan ya karɓi wannan shawarar, so kake yi ya manta da abin da aka yi masa na yadda ya samu dama, tunda ana ganin cewar kamar doron ita wannan jagorancin ya taka har Allah ya bashi wannan nasara?
Rabi'u Musa Kwankwaso ya taka doron Hamisu Musa, ya taka doron Magaji Abdullahi, Allah ya ji kansa, ya taka doron Musa Gwadabe, Allah ya ji kansa, ya taka doron mai girma jagora na gari Alhaji Abu Muhammadu Abubakar. Da can kana jin labarinsa, 99 kana jin labarinsa. A SDP suka fara tsaya masa ya zama deputy speaker. Yau bai musu butulci ba. Dan Abba ya ce sai na kare mutuncin jihar Kano, shi isa na rabu da shi, abun kunya ne? Shi bai kare mutuncin jihar Kano ba. Rami ya haka ya ringa zira su ramin siyasa. Idan kuma Abba ya yi butulci, shi mutum nawa iwa butulci jagoran nasa? Menene dama ai duk abin da kai ko na kirki ko na banza, wallahi sai ya same ka. Don haka idan an masa maimai aka shi kuma Abba yanzu dan yawa Kwankwaso butulci akan siyasa, akan al'ummarsa, akan a daina tagayyara al'ummarsa, a daina karya su, a daina sa yara barayi suna sace musu kaya, a daina cewa a rushe nan, a rushe nan, a rushe nan. Abba dole idage isan cewa gwamnan ne na Kano, al'umma ne suka zaɓe shi, ba zai taɓa zama su ba. Dole ne wannan hanya iraba ta idan yana son al'umma su so shi. Dole ne i rabu da Rabi'u Musa Kwankwaso. Meye a ɗabi'a ta siyasa zaka iya bin Rabi'u Musa Kwankwaso? Meye abin sha'awa a siyasa wanda zaka bi Rabi'u Musa Kwankwaso? Ai ga bako rashin sani ne, ga ɗan gari ganganci.
Duk fa jam'iyyar da ta zo yaɗa manufofi tana fitar da tsare-tsaren da take ganin cewar su ne manufofinta.
To shi manufarsa karya mutanen Kano, manufarsa ici mutuncin 'yan kasuwar Kano a siyasa, manufarsa itozarta mutanen Kano akan harkar neman kuɗi, manufarsa itozarta sarakuna, manufarsa itozarta malamai, manufarsa itozarta 'yan kasuwar jihar Kano a siyasa, wata manufarsa itozarta talaka ma waɗanda suka zaɓi jama'iyyar tasa. Manufarsa kenan, ba shi da wata da huce wannan.
Ka bibiyi dama Yadda tsare-tsaren ita wannan jam'iyyar tasu take kenan.
To ai tsare-tsaren jama'iyya, idan tana tsare-tsare masu kyau sai ka bi ta gaba ɗaya. In ba ta da tsare-tsare, akwai wacce za ka yi kwaskwarima dan ta yi daidai da zamani, ta yi daidai kuma da buƙatun al'umma, sai ka canza. Wannan shine manufa in gaya ma ta gari. A PRP lokacin da aka yi ta, duk da ɓatawa da muka yi, muka rabu da Malam Aminu Kano, muka yi santsi, wallahi al'azimu Rimi bai sauka daga cikin tsarin jama'iyyar PRP ba. Duk abin da ta rubuta sai da ya hau kai ya amfani da shi, saboda ba butuli ba ne. Don haka idan ka butulce wa Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasa, wallahi baka laifi ba, ka bi sunnar siyasa.
Fahimtar kwamanda.
Wallahi fahimta duk mutumin kirki, fahimta duk mai son ci gaban jihar Kano. Wannan shine magana ta gaskiya, babu wani lumbu-lumbu da sauransu. Kuma siyasarsa dole sai ta mutu 2023, inda ike da tsalle-tsalle saboda neman makomarsa. Ina jama'iyyar PDP ikomo APC, ina jama'iyyar APC ya sake koma PDP, ina jama'iyyar PDP ifita i ɗauko NNPP. To ita ma yanzu zai fita. Kuma ƙarshen ala ƙasa, idan ya shigo jama'iyyar mu ta APC sai mu kulle shi ɗaf. Billahi da zai ba za ka sake jin motsinsa ba.
Haka kuka yi da shi cewa zai fita ya komo gurin naku?
Wallahi tallahi In ya fita, wallahi sai ya gwammace kiɗa da karatu a siyasa, sai ya zo ya yi kuka da hawaye da ya gwammace bai shigo APC ba. Mun haƙa masa rami, Allah Allah muke yi zo mu tunkuɗa shi a cikin ramin siyasa, mu binne shi a siyasa. Kuma dole izo ibi mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, dole mu bashi tsintsiya ishara, domin zaɓe na Congress ma da za a yi Na zaɓen jama'iyya, ina tabbatar maka Ganduje shine national chairman. Dole izo i zauna ƙarƙashin chairman mai girma Dr.
Kan fa
Abdullahi Umar Ganduje.
Ka manta shine ɗaga likafar siyasarsa Shekarar 2015.
Ba gaskiya bane. Don Allah, don Allah, ba gaskiya bace. Dama mutane ne suka tsangwama da addu'ar da muke yi, saboda mu madibantan addu'a ne muka yi masa ta gigita shi, ice ya bashi. Amma mai gida, lokacin da Rabiu Musa Kwankwaso ya tsaya dan majalisa ya zubi, na rantse maka da Allah bai da 100,000. Shi ya dinga taimakonsa.
Shiwa?
Shi mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ai shine mai gidan Kwankwaso. Mutane makafi ne, ba su sani ba, ko kuma ba su da tasiri, ba su da tarihi. Wallahi ya zama mai gidansa lokacin duk ɗawainiyarsa shi ya ringa ɗauka a Abuja, saboda mai kuɗi ne.
Amma Sai Kwankwason ne ya samu tun a farko.
saboda ma'aikacin gwamnati ne. A to, shi kuma Kwankwason da shi ne ake nema gwamna da can, ba Ganduje ne za aka tsaye gwamna, za a tsaye gwamna ba. Shi ne ɗan santsi, shi yafi kowa yawan mutane, shi yake da dukiya a hannu. Su Baba Musa Gwadabe suka yi wa wata mai gida Abubakar Rimi, saboda biyayya irin tasa, suka ce ga abin da suke so. Haka su Baba Musa Gwadabe suka ɗauko. Lokacin idan ka ga Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasa, wallahi ko ₦500 ba za ka saye shi ba a siyasa. Amma suka zo suka wanke shi, daga ƙarshe sai da yi musu butulci a siyasa. To dan an Rabi'u Musa Kwankwaso butulci wani abu ne a siyasa? Ai babu wani abu a siyasa.
Kwamanda, cewa kake wai a convention Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Na rantse maka da Allah, Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
An ce fa Yahaya Bello is coming fa.
Don Allah, shi kansa ya karyata wannan magana, ya ce shi ba shi bane. Bola Tinubu mahaukaci ne zai ɗauki wannan yaron rake, sabon yanka rake, ya ɗauka ya bashi national chairman state 36? Kana jin shi Bola Tinubu bai da hankali ne? Ai mai hankali ne, mai nutsuwa ne. Ya zai a ba Yahaya Bello jama'iyya?
An neman takarar shugabancin ƙasa fa yayi.
Wannan wani abu ne, takarar shugabancin ƙasar waɗannan yan fim. Wannan shine magana ta gaskiya. Don haka mutumin kirki ba zai yi shi ba. Ganduje ya cancanta, mutumin kirki ne, ga kamala, ga dattijantaka, ga haƙuri. Jama'iyya, Tinubu ice ku yi haƙuri, jama'iyya za mu batta a North West. Kuma aka zo convention, insha Allah abin da na gaya maka, Ganduje shine national chairman, Rabiu Musa Kwankwaso kuma dole ya shigo cikin jama'iyya, ko yana kuka ko yana menene sai ya shigo, saboda a girman ɗin da aka yi cewa za a ɗaga masa kafa a EFCC. Idan ko bai shigo ba, billahi azimu sai EFCC ta kama shi. Ai ina da kashin siyasa dumu-dumu a ƙugunsa.
Wannan ƙarfin gwiwa da kwamanda kuke mutane suna mamaki fa.
Na rantse maka da Allah ina da shi. Wallahi ina da shi. To ai ni bakin da baya ƙarya nake ji, bana zuwa in gaya mutane zancen banza. Duk abin da na gaya mutane, Ubangiji subhanahu wataala sai ya tabbatar da shi a cikin ikonsa, saboda zuciyar mai kyau ce, niyyar mai kyau ce, aƙidar mai kyau ce, ba gurɓatacce aƙida nake da ita ba. Shi yasa kaga nayi zarra ga waɗannan 'yan midiyar wahalallu masu neman na shinkafa da wake ko kuma dankali da kwai.
Wai me yan midiyan nan suka yi mani?
Saboda ba su da mutunci a siyasa. Yanzu ba yanzu kake ce mun suna ta fita ba, su ne dai suke ta fita. Yau kuma da a ce APC ce ta kafa gwamnati, marasa kunya duk sai sun komo APC, saboda ba sa iya jure talauci, dan ba su da aikin yi, ba su da sana'a. Ya za ka yi ba za ka same su da tsalle-tsalle ba? Ai yanda ka san kwaɗo sun fi kwaɗo tsalle-tsalle, haka suke.
Kar fa a ji ku da su fa.
To a jin da su ne, duk wani ɗan midiya ne ubansa ne a jihar Kano, kowa ya shi ubansa ne. Ni mu muka fara kowane gauta, da ni da Bashir Jantile da Binta Sayyadi da sauran wannan wane ne godiya wanda irin suna Gwarzo ɗin nan, da kuma Magaji Ƙarayi da kuma Umma Fage. Mu muka fara yi lokacin duka gaba ɗaya waye yan midiya sai mu. Don haka ni uba ne, ni idan na huce uba ma yanzu ni kaka ne a siyasa, a midiya. Don haka ba abin da yi min zafi da su. Ba na ganin kima su wasu daga cikinsu, ba na ganin mutuncin su wasu daga cikinsu, domin 'yan tsalle-tsalle ne. Yanzu za ka yi mamaki irin tsalle-tsallen da wasu suke yi lokacin da gwamnatin Kano ta ɗaure musu gindi, mai ba su samu ba a ƙarƙashin Ganduje. Amma da yake butulawa ne, yau Ganduje suke cewa mutunci, jam'iyyar APC suke cewa mutunci. Can kuma ba wata uwa da za su ba su. Duk abin da za su ba su, wallahi a cikin kashi 10 da suka samu a ƙarƙashin Ganduje, ba za su samu kashi 2 A cikin jama'iyyar NNPP ba.
Ba aƙida bace ba kenan.
Babu aƙida.
Ke tafiyar da su.
Babu aƙida, sai yawon banza da gantali. Billahi lazi, yanda ka san mata masu zaman kansu, haka waɗannan 'yan midiya ɗin suke. Ka san ita mace mai zaman kanta, da zarar wani ya fi farashi sai ta gudu ta tafi wajen wannan. To haka suke su ma, ba su da bambanci. Sakararru ne, don Allah ka rabu da su, wasu daga cikin su.
Yanzu kwamanda, halin da